Mai kallo da saurare zai ce ya ga wani abinci a gabana, wato ainihin tamru, ya ga kuma ruwa. Wannan ruwan da ya fi kowane ruwa daraja a duniya, wato ruwan Zamzam. Don Annabi sallallahu alaihi wasallama ce ma'u Zamzam liman shuriba lahu. Ruwan Zamzam wato yana ba da gudunmawa ne a kan niyyar da ka sha shi.
خالق الأكوان.
Nura Salihu Adam, wanda ake laƙabi da Salihan Nur. Ciwon daji Ni lafiyar ku nake jiye muku.
na gangar jiki.
Kina da ciwon daji ne? Ina nufin endocrine system. Kuma abin mamaki, da an samu ishi enlargement prostate din. Kukuki, wato namijin kuka ke. Ita ce wato kabewa. Dan uwa, mun zo bayanin kuɓewa. Dan uwa, ga ruman.
نبينا محمد قد أرسل للعالمين رحمة وفضلا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، الحمد لله الذي يخلق ما يشاء، والحمد لله الذي يفعل ما يشاء، والحمد لله الذي يهدي من يشاء، والحمد لله الذي يضل من يشاء، والحمد لله الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء، والحمد لله الذي يزيد في خلقه ما يشاء. أيها المستمعون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, ina mai gabatar muku da kaina bayan sallama irin ta addinin Musulunci. Sunana Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi da Salihun Nur. Mutumin Najeriya ne cikin garin Kano, ƙaramar hukumar Gwale, haifaffen ƙaramar hukumar Dala, wanda ke da cibiya a number 530 Sani Mai Nage, Sabon Titi, Gidan Kankara. Allah subhanahu wata'ala ya kawo mu wannan lokaci dangane da ci gaba na al'amuran da suka shafi kiwon lafiya, wanda gidan wannan talabishin mai albarka yake gabatar da shi, musamman a fage, ko in ce sashi na abin da ake kira abincinka garkuwarka. Abincinka garkuwarka. To a yau za mu ɗauki wani karatu mai faɗin gaske, wanda kun dai san mu dai muna gabatar da wannan karatu ne bisa doron mahangar addinin Musulunci, a wani zubin da kimiyyar zamani. To a yau mai kallo da saurare zai ce ya ga wani abinci a gabana, wato ainihin tamru, ya ga kuma ruwa. Wannan ruwan da ya fi kowane ruwa daraja a duniya, wato ruwan Zamzam. Don Annabi sallallahu alaihi wasallama ce ma'u Zamzam liman shuriba lahu. Ruwan Zamzam Wato yana ba da gudunmawa ne a kan niyyar da ka sha shi. To abin da ya sa na ɗauko shi yau filin namu, magana za mu yi tsantsa a kan menene sinadarin ruwa. Malaman kimiyya sun yi bayanai a kan ruwa, har ma suka bashi, musamman in ka dubi At-Tibbun Nabawi Ibn al-Qayyim al-Jauzi rahimahullahu anhu, ya yi wani bayani da ya zo kan ruwa, sai ce alma'u madatul hayat. Alma'u, ruwa, madatul hayat, shine sinadarin rayuwa. To amma Allah subhanahu wata'ala ya saka wannan bawan Allah da alheri, wanda shi ma tarbiyyarsa kacokan ta tafi ne akan nuni da ilimtarwa ta sahabbai, ko in ce tabi'ai, waɗanda suka kwankwaɗi iliminsu a wajen sahabbai, waɗanda suka kwankwaɗi iliminsu a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ya kwankwaɗi iliminsa a wajen wato tawasiɗa tawa wato ainihin Jibrilu, wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya bashi umarni ya kawo masa wannan saƙo kai tsaye. To Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labari a cikin littafinsa mai tsarki inda yake cewa Bismillahir Rahmanir Rahim, wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma. Ubangiji mai dubun sunaye, wato khalaqa, ya halicci kulla dabbatin, ai kullama da aba alal arari, duk mai motsi a ban ƙasa, sai ce Ubangiji ya halicce shi mimma, da ruwa, wannan dai ruwa da kuke gani. Sai ce daga cikin wannan dabbatil ardi ɗin, sai ce faminhum mayyamshi ala baɗanihi, wa minhum mayyamshi ala rijlaini, wa minhum mayyamshi ala arba'i. Sai ce me? Ya khaliqullahu ma yasha, inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Duba Suratul Nur aya ta 45. Sai ya ce wa minhum, fa minhum mayyamshi ala baɗani, akwai masu tafiya su dabatil arabi, wato halittun ban ƙasa, akwai masu tafiya da ciki. In ka ɗauko kwatankwacin maciji ko waɗansu nau'i na tsutsotsi ko ka ce kifi, wannan da ciki suke tafiya. Sai ce wa minhum mai yamshi ala rijlaini, akwai ko masu tafiya da ƙafa biyu kamar kwatankwacin mutane da tsuntsaye. Sai ya ce wa minhum mai yamshi ala arba'in, akwai ko masu tafiya da ƙafa biyu da sama da ƙafa biyu. Sai Ubangiji ya ce khalqullahu ma yasha, Allah shi ke halittar abin da ya ga dama daga mara ƙafa da masu ƙafa biyu da masu ƙafa huɗu da masu sama da ƙafa huɗu. Shanshanin ka ɗauko sai gan shi ina da ainihin ƙafa 40 ma. To alhamdulillah, kaga kenan an taɓo ruwa. Duk abin da za ka faɗa na wani mai motsi, to Allah subhanahu wata'ala ya halicce shi da ruwa. To sai kuma a cikin Suratul Mu'min, a Suratul Anbiya'i, ɗauko aya ta 30, inda Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa bismillahir rahmanir rahim, awalam yara allazina kafaru anna samawati wal arda kanata rataqan fafataqnahuma, sai ce waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Gashi an halicci halittun Allah masu motsi a ban ƙasa da ruwa, sai ya ce shin kafirai ba su ga cewa ko ba san cewa annas samawati wal ardi kanata rataqan, sama da ƙasa an halicce su a dunkule, dunkulallu kamar ƙwallo. Kaga ainihin sel kenan. In aka ce dunkulallen abu, ka ɗauko kamar ƙwai, ka ɗauko kamar ƙwallo, to haka aka halicci sama da ƙasa a lokacin tana sel.
Sai Allah ya ce fa fataqnahuma, sai muka kyakketa su, ai fataqas sama'i li alla tumdiru fa amdarat, wa fataqal ardi li alla tumbitu fa ambatat. Fataqas sama'i, an keta sama ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Da ba ta zubo da ruwa, in ji Ibn Abbas. Ice li Allah tumdiru fa amdarat, yanzu gashi tana zubo da ruwa. Ba ta kala arabi, an kekketa ƙasa, li Allah tumbitu fa ambatat. Da ba ta tsirar da tsirrai irin waɗannan, yau gashi fa ambatat, tana tsirar da tsiro. Sai ya ce waje Allah minal ma'i kulla shay'in hayyi afala yu'minun. Ubangiji ya ce mun sanya ruwa ya zama rayuwa ga dukkan komai. Afala yu'minun, ba za ku yi imani da haka ba, ba za ku yi imani da Allah da ainihin wato ranar lahira da mala'ikun Allah da littattafan Allah da annabawan Allah ba? Shine afala yu'minun, Suratul Anbiya'i aya ta 30. To idan ka ɗauki a cikin Suratul Nur, an ce an halicci komai da ruwa. A cikin Suratul Anbiya'i Ubangiji ya ce mun ƙaddara ruwa ya zama rayuwa ga dukkan komai. To in dai ruwa zai zama rayuwa ga dukkan komai, a kimiyyar musulunci mun buɗa ta, mun binciko cewa ruwan da ke saukowa daga sama da ruwan da ke tsirowa daga ƙasa, shi ɗan adam yake ɗiba ya yi amfani da shi. Sinadaran da suke cikin ruwan da abincin da ka ci, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya cuɗanya su a muhallin cuɗanyawa, ya cuɗanya su a faktirin sarrafa abinci, tun daga hannu, tun daga baki zuwa maƙogwaronka, zuwa cikin tumbinka, ina nufin stoma, yadda za a niƙe wannan abu a sarrafa shi, sai a dinga raba waɗannan sinadaran su zama ruwa-ruwa, wato kamar ɗigon, wato ainihin ɗaya daga cikin ɗigon ruwan sama, wato kashi biliyan 1. Shine sinadarin ya koma ruwa kamar nanogram. To mun gane ruwan sama, mun gane ruwan ƙasa, shi ike ba wa ɗan adam rayuwa ya sha shi. Amma yanzu ina so mu taho jikin ɗan adam. Abinci da ka ci wanda ke ɗauke da fruit and vegetable, ina nufin kayan marmari da kayan miya, wanda yake ɗauke da seed, an dagargaza shi, an niƙe shi, an markaɗe shi, an digestion ɗinsa, ya koma sinadarin ruwan jini, wanda a cikin sinadarin ruwan jinin ta haka shi a cikin hanyoyin da jijiyoyi suke tafiya, Allah ya zuba waɗansu jakunkuna a cikin jikin ɗan adam, ko waɗansu salkuna a cikin jikin ɗan adam, ko waɗansu taskoki a cikin jikin ɗan adam, wanda waɗannan taskokin a lissafinsu ya fi ƙarfin tunaninka, sun haura sama da miliyan 60 sau miliyan 60 a cikin jikinka, wanda ma'adana ce ta ajiyar Ubangiji dangane da gudanuwar aikin kowace gaba. Da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ce waje Allah minal ma'i kulla shay'in hayy. Ku duba tarbiyya ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama, da zarar ya zo cin abinci sallallahu alaihi wa sallama, me yake fara yi? Sai ya wanke hannunsa. Abu na biyu, sai ya zuba ruwa a bakinsa, sai ya kuskure bakinsa, ya wanke bakinsa. Yaghsilu yadihi wa fammihi sallallahu alaihi wasallama, yana wanke hannunsa, ya wanke bakinsa. To kimiyyar musulunci ta binciko yayin da fa mutum zai ci abinci da hannunsa, akwai ruwa A tafin hannunsa da ike tsatsafowa, wanda wannan ruwan da yake tsatsafowa, Allah yana buƙatar rayuwa a tare da kai. Shi wannan ruwan da yake tsatsafowa ruwa ne na enzymes. In aka ce enzymes, al-inzimati. In ka ce al-inzimati, su ne enzymes, wato ruwa-ruwan sinadaran halittun da suke aikata wani aiki a hannunka, kai ba za ka gansu ba. Haka kuma a tafin hannun nan naka, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi wasu huje-huje kamar rariya a tafin hannunka, wanda kana wanke hannunka wannan ƙofofin za su buɗe. Idan suka buɗe, da kayi haka za ka sa abu a hannunka, sai i dinga samar da wani ruwa wanda shi ne na farkon wato sinadarin da zai fara bawa abincin razanin narkewa. Wato kenan sinadari na digestive enzymes sun fara daga tafin hannunka, wato sinadaran ruwaye na narka abinci a hannunka. Kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala a hikimarsa sai ya sauko da waɗansu sinadarai daga ƙwaƙwalwarka zuwa tafin hannunka, wanda waɗannan sinadarai na menene? Wato sinadaran waɗansu tubalan ginin halitta ne da ake kiransu khaliya, ina nufin cell, sai su dinga fitowa ta gefen ainihin 'yan yatsunka tare da sinadaran narka abinci. In ka miƙa hannunka, wannan sinadaran meye amfaninsu? Su ne spare part na cikin jikinka na abin da ka rasa. Spare part su ne STC, stem cell, tare da menene ainihin wato digestive enzymes, sinadaran narka abinci. Kana ɗiban abincinka idan ka ci, to ka samu sinadarin narka abinci a jikin hannunka. Ai ruwa ne, enzymes ɗin da za su fita ruwa ne, cells ɗin da za su fita suna ruwa, ba za ka gan su ba. Kaga ayar can ta waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Ga tafin hannunka an sanya maka ruwa. Idan ka dubi bakinka, shi kuma za ka ga da ka jefa abinci sai ka ɗan ji wani, wato kamar a ce ka ɗauki wani abu ne ka jefa shi a kogi. Saboda me? Bakinka kana ganin abinci, kwaɗayi ya taso maka, sai waɗansu jakunkuna guda uku su kama tsartuwar ruwa na yawu, wato jakunkunan sinadaran ruwan yawu. Ina nufin guddatul lu'abi, wanda Bature ya kira su da salivary glands. Salivary glands, wato jakunkunan sinadaran ruwan yawu. Waɗannan jakunkunan sinadaran yawun, idan ka ji abin da suke ɗauke da shi, za ka yi mamaki. Da tafin hannunka da cikin bakinka matattarar cuta ce da ƙazanta. Shi isa a al'adar Annabi sallallahu alaihi wasallama, tunda ya ce annazafatu minal imani, tsafta tana daga cikin yankin imani. Kenan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi gaskiya, bai fara cin abinci sai ya wanke hannu, bai fara cin abinci sai ya wanke bakinsa. Saboda me? A samu kyawawan sinadaran narka abinci a tafin hannu, sannan wannan abincin bayan ya ƙunshi sinadaran tafin hannu, sannan ka jefa shi a bakinka. Haka kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙaddara, wato ruwan yawun bakinka yana ɗauke da sinadarai masu yawa, ciki har da irin su sinadaran wato digestive enzymes, akwai su calcium da makamantansu. Haka Allah ya ƙaddara, haka Allah ya yi, haka Allah ya nufa, ba don komai ba, don wannan abincin da ka ci ya zama ya tsabtata, ya inganta, kuma i zama shi ne farkon matakin sinadarin da zai fara taimakawa narkewar abincinka. Yanzu ɗan uwa, a ce ka ɗauki abinci ka jefa a cikin bakinka, ka rasa ruwan yawu gaba ɗaya, a ce yawun bakinka ya bushe. Don Allah, ta ya za ka iya haɗiyar abincin nan? Za ka dawo da shi ne. To kaga kenan Ba dan danshin bakin ba, ba dan sinadaran ruwan bakin ba, ba dan bulbulowar da suke yi ba, ba dan function ɗin da wannan ruwan yake zubowa ba. A ciki akwai gudda na kafi, a ciki akwai guddatul fakki, a ciki akwai guddatu tahtal lisan, guddatul fakki wa guddatul nakfi wa gudda tahtal lisan. Bature ma ce parotid gland, sublingual gland and submandibular gland. Wa'annan sinadaran su ne salivary glands wanda suke tsatsafo da ruwa. To dan abinci ya narke ya zama ruwa-ruwa, ba dan su ba wallahi mutum zai iya mutuwa. Idan aka busar da su, bakinka da harshenka da maƙogwaranka ba zai iya gudanar da komai ba. Kenan mutum zai iya mutuwa a iya yawun baki kaɗai. Waje Allah minal ma'i kulla shay'in hayy. Ubangiji ya sanya ruwa ya zama rayuwa ga dukkan komai. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulihil karim sallallahu alaihi wasallama. Wannan kimiyyar musulunci ba kenan. Haka kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara waɗannan sinadaran na cikin bakinka suna da wani aiki. Aikin da suke yi shine, wato akwai wani ruwa, akwai wasu halittu a ciki wanda ya karanci cell biology, wato shi biology wato ilimi, littafi ne na kimiyya wanda ya fito da kimiyya tsantsa, wanda a ciki har an ambaci wasu cell guda biyu a farkon karatu. Za ga an ce amoeba or paramecium. In aka ce amoeba and paramecium, to ita paramecium ɗin, to Allah ya zuba ta da yawa a cikin yawun bakinka, a cikin yawun bakinka. Don mun zo kan maganar waje Allah minal ma'i kullu shay'in hayy, ya kamata mu san shi kansa yawun ya yake. To Allah subhanahu wata'ala ya zuba sinadarin ruwan yawu a cikin bakinka. Da Allah ya zuba sinadarin ruwan yawu a cikin bakinka, sai ya kaddara wannan sinadarin ruwan yawun bakin sai aka zuba halittu a ciki. Wannan halittun na ainihin albaramisium su ne paramecium. Me aikinsu? Suna kula da abinci ne, suna kewaye abincin, suna duba wato wace iriyar ƙwayar cuta ce a ciki, sai su kama bin wannan ƙwayoyin cututtukan, suna tsintsince su, suna ƙone su, suna menene, suna narke su, suna haɗiye su. Kuma za su dinga bin abincin naka tun daga baki, maƙogwaronka, cikin tumbinka, har a narka abincin, su dinga escorting ɗin abincin har kama a za a fitar da wanda zai zama jini, sannan a tura shi wajen ainihin wato da zai zama gasarar abinci wanda za ka je ka sayar da shi. Wannan suna yi ne don kada a samu annobar da a sanadin wannan abincin da ka ciyo da guba ba su yi aikinsu ba, ka tsillige da gudawa. Fata barakallahu ahsanul khaliqin. Ka ce wato ainihin wato ka ce hepatitis. In aka ce hepatitis shine wanda zai iya fito maka da cututtuka da yawa. To wannan ainihin wato a ɓangaren hepatitis ɗin directly ciwon menene? Wato ciwon hanta, hepatitis A and B and C and D and E and F and G. To ba maganarsa zan yi maka ba. Da wannan gari gudan suka kawo annabi wannan kukan, sai ce su tafi wajen masu kiwon dabobinsa, a ciki akwai raƙuma. Sai ya ce to su je su zauna a dinga tatsan musu nonon raƙumin, suna haɗawa da fitsarin raƙumi suna sha. Haka wannan gari guda ɗin suka warke da wannan cutar. To abin da nake so na bayar, tunda mun zo baki da hannu, ɗauko shi fitsarin raƙumin. In aka ce baulul ibili, ɗauko shi. In ka ɗauko shi, ringa ɗibansa ƙanƙani kana zubawa a bakinka, ko da cokali ɗaya ne, kana kuskure bakinka da shi, kana wanke bakinka da shi. Wallahi azim, da fitsarin raƙumi ya shiga cikin bakinka, duk wata ƙwayar cutar da ta laɓe a cikin bakinka, a cikin 'yan sakunkuna kafin minti 1 take ragargaza su, take ƙona su. Saboda me?
Babu wata ƙwayar cuta da take iya haɗuwa da fitsarin raƙumi face fitsarin raƙumin ya ragargaza ta. Idan ka ɗauko a cikin kimiyya ta cikin littafin Allah, baka ji Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya faɗa a cikin littafinsa inda yake cewa: "Bismillahir Rahmanir Rahim. Afala yanzuruna ilal ibil kaifa khuliqat?" Iya kadai ibil, da za mu tsaya akan ibil ɗin, to ba mu zo kan tsirrai da namun daji ba, sai mun zo kan tsirrai da namun daji, wanda wannan gidan tibin mai albarka yana nan ya tanaji wannan gurin. Shi kawai iya tsiro zai dinga yin bayani, amma wannan fili ne na abincinka garkuwarka. Shi sa muka ɗauko ruwa, mu nuna muku meye ruwa, ko mu nuna muku wani irin abu Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ajiye a cikin jikinka na nau'in ruwaye. Na ce iya jakunkunan da suke jikinka ko taskoki ko ma'adanan sinadaran nau'in ruwa sun hau da miliyan 60 so miliyan 60. Ga 'yan wasu na fara baka a hannu, ga shi na shiga cikin bakinka na baka guda uku, har na ce wato jakar ruwan yawu da ake kira guddatul lu'abi, wanda Bature ya kira su da salivary glands, wanda aikin da suke na jero maka, kuma har na baka abin da za ka iya yi. Duk mutumin da bai haihuwa, to ana iya samun aƙim inda rajul awul mar'ati a fi ifsadul lu'abi, ɓaci na yawu kaɗai, to zai iya hana mutum haihuwa. Ɗebo fitsarin raƙumi ka dinga wanke bakinka da shi. Duk abin da ka ci wanda zai baka ingantattun sinadaran ƙwayayen halittu, daga lokacin a cikin abincinka ka bashi kariya. Idan bakinka ina jini, ringa kuskure bakinka da fitsarin raƙumi, ka ga abin mamaki. Idan bakinka ina ƙuraje, ka samu ainihin white ulcer, kwakwaɓewa, ƙuraje, daddaujewa da tsatsagewa, ringa kuskure bakinka da fitsarin raƙumi, ka ga ikon Allah. Haka kuma idan kumburi ne ko wani ƙari ne a cikin bakinka, ko haƙorinka ina girgidi ko yana jini, ko cikin bakinka yana tsatsagewa da makamantansu, ringa ainihin sanya fitsarin raƙumi, ko haƙoranka ma idan suka yi baƙi, mai da shi kulle yaumin ka dinga wanke bakinka da shi, ka ga abin da zai yi. Don haka ko ka dinga wanke hannunka, ka sa shi ka mutsuke hannunka 'yan mintuna. Ba ana cewa wasu ƙwayoyi na cututtuka ba wanda za ka iya ɗauka, kana da fitsarin raƙuminka, shine good hand sanitizer. Wannan yanzu na ga lokaci ya yi, wanda wannan lokacin da ya yi, za mu ɗora a kan karatunmu da izinin Allah. Shi dai karatun waje Allah minal ma'i kulla shay'in hayyi. Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi da Salihan Nur. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
خالق الأكوان، منزل القرآن.
Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi da Salihan Nur. Ga masu ɗauke da wata cuta da ake kiranta ciwon daji. Manual ɗin da Ubangiji ya ƙirƙira na gangar jiki. Ni lafiyar ku nake jiye muku. Kina da ciwon daji ne? Ina nufin endocrine system or glandular system. Al-ardi nabatan summa yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhrajan. Sterculia setigera, bishiyar kukkuki, wato namijin kuka ke shi wani tsiro wato na yakaɗin, ita ce wato kabewa. Ɗan uwa, mun zo bayanin kuɓewa. Ɗan uwa, ga ruman abin alfahari ga gangaji.